Don wani ya ji zai ce wallahi dukanka nake makwauta.
Ya haƙuri, ƙwallo muka ƙara ne guda ɗaya, amma da wannan shi ke.
Hamisu baya kula ni, baya cin abincin cikin gidan nan, baya kwana a ɗakin da nake ciki.
Ko dai ya gano wannan abin da ke ɓoye masa ne.
Za ki iya tuna wannan hoton?
Tabbas ne ce.
Kin san wannan?
A ina na san ka zaka ce wani na san ka?
Kai, ku dakata. Ke za ki kalli ido na ki ce ke baki san shi ba? Idan kin mai ƙarya, ni za ki kalli ido na ki min ƙarya ne?
Amma kai munafiki ne wallahi.
Ko me ke faruwa ne dan Allah?
Daga Aure Na, shirin Masa'uda Ibrahim Zufi.
Matar da nake so, wadda nake mafarkin ganin farin cikinta ko da yaushe, za ta juya min baya ta kasance ita ce wadda za ta sa ni cikin baƙin ciki da duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, ashe zargi na kake yi?
Ke baki ji kunyar kanki ba, baki ji kunyar amanar da kika nemi ki ci ba?
Daga Aure Na.
Tunanina kai ne, amana ta riƙe mini, na yarda da so ya cin mini, to kar da ka ƙaurace mini.
Zuciyar ruhi duk sun gamsu da ke.
Daga aure na.
Ni na amince sai na rayu da ke.
Daga aure na.
Sai mutuwa ce za ta raba ni da ke.
Daga aure na.
Kar mu butulce so muke amfana.
Duk wanda ya same ka a matsayin mijinsa ko ba ƙaramin morewa yayi ba. Ina ma in zama matarka.
Me kenan banda ziga kuma.
Na gaji da irin wannan gashin kumar da kake min a cikin gidan nan.
Gashin kuma yanzu ma kika fara yin kanki, saboda haka ba wajen nan.
Ba zan ban nan ba wallahi, sai dai in zaka kashe ni.
Labari tsarawa Fauziya D. Suleiman, shiryawa shirin Salisu S. Fulani. Ba da umarnin shirin Aminu S. Bono. Daga Aure Na.
Mamarsa ce ta kira shi muna tare. A lokacin da ya kamata in ji daɗi sai na raba shi da uwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Daga Aure Na. Daga Aure Na. Daga Aure Na.
Hamisu, na ji labarin za ka yi aure ne. Ka san san da nake maka kuwa?
So kuma Ummi, me yake faruwa, Ummi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Na daɗe ina son ka. Kawai ban nuna maka ba ne. Saboda dangantaka na da take ta Zaliha. Amma abu ya ci jira yanzu ba zan iya ɓoyewa. Hamisu, in baka aure ni ba wallahi zan iya rasa rayuwata.
Get out, malama, ki wuce ki fita.
In fita in je ina? Kin san me kike yi kuwa?
Daga Aure Na.
Me ya faru ne a nan?
Akuya ce da muke tafi a hanya muka buge ta.
Akuya?
Eh.
Kamar jini nake gani. Duk wannan jinin ya fallatsa?
Wani direba da ba a san ko wane ne ba ya kaɗa babba ɗan gidan Sanata Mahmud, wanda a sanadiyar hakan yaron ya rasa ranshi. Don haka ake roƙon jama'a duk wanda ya san direban da ya aikata wannan kisan gilla ya sanarwa da hukumar 'yan sanda mafi kusa.
Adnan. Shirin kamfanin Kamal International.
Zan gwagwarmaya a kan ki, na san akwai so so soyayya.
Gwagwarmaya a kan ka, na san akwai so so soyayya.
Yar gata, kin sacin zuciya, ke nake hari, ki ƙara so da ke ɗin nake. Ki kasance tare da ni, zan baki dukkanin wani labari. Murmushin ki kin san so nake, sai ku ji babu yaudara tsakanin junan mamaki da soyayya.
Ka san me nake nufi?
Nawa kake da buƙata?
Ba wani abu nake so ba. Naira miliyan 20 kaɗai nake buƙata da gurin ku. Kun ga shikenan, sai in shiru da bakina.
Sai na gargaɗe ka.
Na ce mu tsaya mu tsaya, gashi kuma yanzu asirin mu ya tonu. Me kake tunani zai faru?
Kin san dai ba zan ajiye kuɗi naira miliyan 20 a gida ba.
Ko menene, za mu yi aikinmu kuma insha Allah za mu binciko gaskiyar lamarin.
Amma ka sani daga yau sai yau ba ni ba kai har abada.
You are under arrest. Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca. Yau ina ya kasa ka kansa, tunda fasali shine gini ba zane ba. Adnan.
Na ci alwashin sai na kashe shi, ko da kuwa shi ne abin ƙarshe da zan yi a rayuwata.
Alhakin kisan guda nawa za mu aikata?
Sai yanzu na yadda cewa wannan yarinyar ba ta da hankali ko kaɗan.
Ni fa mutumin nan kallo ɗaya ne masa na ji na tsane shi.
Akwai abin da nake zargi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun san kuɗin farashin awaki ya tashi a kasuwa.
Turƙa shi, yau fa ake yin ta ta ƙare, in baka san gari ba saurari daka. Adnan. Shiryawa Jabir Umar Zaki.
Na gode da abin da ka min, ba zan kara yadda da kai ba.
A shirye nake ko nawa ne zan kashe don a gano min wanda ya mun wannan aiki da kuma dalilin da sa in.
Kowa ya sai rariya, ai ya san za ta tafka masa babbar asara.
Duk sanda na ido huɗu da kai, wallahi sai na kashe ka.
Na san tuntuni zuciyarka tana ta kitsa maka wannan tunanin.
In kere na yau zabo na yau wata za a.
Duk inda na shiga a duniya sai ka bi ni ka kuma kashe. Shi yasa na ce bara tukunna sai na fara kashe ka. Tukunna zan yi amfani da kuɗin.
Ba da umarni haziƙin darakta Kamal S. Alƙali. Ku tare mu a kasuwa.
Wai da Allah me dalilin da yasa kake so sai ka aure ta?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba ke son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa bana so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono tono da baki taɓa tunani ba, yake sai ta san komai game da
Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Shi ba ɗan gidan ba ne.
To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
Na ga miki ai.
Ni ma haka na gani yana.
Don Allah kai haƙuri ka kwana ana.
Kin ke mata aure ce.
Aure ba abin wasa ba ne.
Yanzu ma wallahi sai da Allah.
Ina amarya.
Ye rangaɗi.
Na ce ina amarya. Kina fito da rangaji, ga bai tuka gidan gaji. Yau za ki je gidan miji, ki taka kalau ki dan ja a jikin kin ji gimbiya. Amarya. Ya amarya ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye. Za ki ta gidan masoyi share idanu ki bar hawaye. Da kin hangi shi kama amarya ban so ki kama ganye. In ki mance batun kawaye ki ɗau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye. Bikin yau farin ciki ya saki cikin dandazon masoya.
Ba ni ki mana mai Snapchat.
Wata da ganka ta ce tana son ka?
Saboda me?
Ka ji tsoron Allah.
Na'am.
Amana aka ba.
Wace ce ita?
Wani abokina ne fa.
Ya isa. Mu je ka ci abinci.
Na mako.
Wallahi baka isa ba.
Gida na ne fa, ni nake da iko da gida.
Kuma na fasa ɗin kai abin da za ka yi. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya.
Wannan ai tozarci ne.
Dan me za a ɗaura maka aure baka faɗa min ba?
Wannan auren da ai na wucin gadi ne.
Ke dallacin saurara, tsohuwar munafuka kwartaye masu neman mazan mutane. Oke, matar ta ce to take miki magana.
Allah bani Allah. Me haka? Ya take ɗaukar mun waya?
Da kunne na na ji yanzu mace ta bugo maka waya har tana ce maka wani baby. Wallahi ko ka ban wayan nan ko in fasa wayan nan.
In baki waya ta ki fasa?
Kwarai kuwa.
Kai.
Shi kuma zaman aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani.
Yanzu har zaki zarge ni a shi?
Kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka.
Kin ga? Tsaya tsaya miki bayani.
Me za ka gaya mun?
Amina ki yi haƙuri.
Me dalilin ki na sace shi?
Wallahi ba ni na sace shi ba.
Wannan magana ba ta fushe ki ba.
Wai ina zaka je cikin daren nan ne?
Inna lillahi.
Sannu Shalini, sannu, sannu ya jarabawar. Jarabawa ta yi kyau. Shalini, ina mara dinga samun nasara irin taki. Shalini, za ki je Bangalore Holi kuwa? Eh, ba ma Holi kawai zan je ba. Zan je ne wasu muhimman abubuwa ne. Wasu irin Shalini? Tunda yanzu na cika baba ƙudurinsa, na kammala MBA. Zan je na ci gaba da nawa karatu. Kina nufin har yanzu baki haƙura ba? Ta yaya zan haƙura? Ai ilimi baya ƙarewa. Kuma ƙwaƙwalwa idan kai mata downloading za ta ajiye maka duk abin da kake so. Sannu baba.
Sannu ta. Kina filin jirgi ne?
Gobe ƙarfe 5 na safe jirgin mu zai sauka a Bangalore.
Zan jira ki a daidai wannan lokacin a filin jirgi.
Ya aka yi baka jin daɗi ne?
Kwana biyu ne bana ɗan jin daɗi.
To amma ka sha magani?
Na sha magani.
Ba ina maka magana Dr. Barasa ba, ina maka magana likitan lafiya ne.
Ai ni ma ba barasa nake miki magana ba.
Baba, kar ka yi min ƙarya. A wayata, a lokacin da kake min magana, gaba ɗaya ina jin warin barasa.
A ba haka ba ne 'yata.
Me? Ba haka ba ne kuma ka riƙe kofi a hannunka?
Wannan ko daga sai tana gani na. Wayyo Allah. Wannan yayi Shalini, Shalini, na manta shin ba a waya ba ne. Kika faɗa min dukkanin 'yan daban nan har na je na kama su?
Baba, wannan tsohon labari ne. Ni ne ma maganar yanzu ne.
To na ji shikenan. Yanzu dai ba barasa nake sha ba.
Tunda baka shan komai shikenan.
Ke saurin ki dawo, zan faɗa miki wani abu.
Ni ba wani abu da zaka faɗa min. Shekara ta nawa baka taɓa cewa zaka faɗa min wani labari ba. Sai yanzu kawai dan kaji zan dawo gida.
'Yata, kin riga kin san komai 'yata. Ke da kar ki samu damuwa ki zo dai kawai.
Da alama idan na zo zaka daina shan barasa ki.
Ah, ke idan ba sha ba ta zan yi na samu farin ciki.
Shikenan, gobe zan ga irin matsayin da nake da shi. Idan ina da muhimmanci zan gani shikenan. Sai an jima.
Masoyiyar 'yata.
Kaka direba ya kake?
Lafiya lau 'yata. Ya kike?
Lafiya kalau nake. Ah, baba bai zo ba ne?
Bai zo ba 'yata. Wani aiki ne zo masa cikin gaggawa shi ne je kammala shi dawo.
Shekara da shekaru bai ga Esther ba, wani aiki ya fi masa ni kenan? Saboda Esther ba ta da muhimmanci a wajensa?
Ai aikin yana da muhimmanci ne 'yata.
Ai shi yasa ni ma ban damu ba, saboda aikinsa ya fi ni muhimmanci.
Mu je 'yata.
Ah, mu je. Wayyo, gada hannu biyu, yaushe aka yi ta? Wayyo Allah, yaushe aka yi wannan gine-ginen a Bangalore?
Duk a wannan lokacin.
Kalli danja, wayyo Allah.
A Bangalore akwai kamfanoni masu yawa. Shi yasa kullum ake samun kuɗaɗe. To saboda haka shi ne ake ta gine-gine da gawa ta gari.
Kawu, dan tsaye da mota kakka gaggawa ga limamai na.
Limamai, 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 limamai. Ai idan suna wannan zagayen ka'ida ne duk wanda ya zo dole ne ya tsaya. Limamai, limamai.
Limamai ne mu ya faru mai gida? Oh, mai gida!
Kaka direba, a birnin nan babu jami'ai ne? ‘'Yan daba suna abin da suka ga dama a ƙyale su?
Banza shashasha ɗan daba kawai.
Kai kai, me haka ne? Saboda me zaka dake su?
Kai!
Kai ɗana, ta ya zaka dinga dukan limamai haka?
Ta ya ba zan dake su ba?
To wani laifi suka yi maka ne?
Yalla bai, babu da muka masa.
Mutanen da ba sa son limamai su dinga wannan zagayen, to su ne wa'annan mutanen. Shi yasa suke dakon makamai, bindigogi da babamai don su kashe mutane. Idan ka kashe limamai, me ribar ka? Watan kuna yin haka don ku tada tarzoma. Kalli ka gani, wannan shine abin da suka kintsa.
Kai, haka ne.
Swami. Maaf karna Swamiji.
Ina da wani aiki mai muhimmanci. Ina neman afuwa. Ba zan samu damar zagayen ba.
Ba komai ɗana.
Tir, wai a wannan birnin ne akwai kwamishinan 'yan sanda. Wannan wani irin aiki yake yi ne? Doka da oda gaba ɗaya ba sa aiki. Shalini, ya kike ƴata? Lafiya kalau nake anti, amma gari ba lafiya kalau yake ba. Wannan wace irin yarinya ce? Ah, yaya Shila, ya kike? Lafiya kalau nake ƴata, ya kike ke ma? Ni lafiya nake, amma gari ba lafiya kalau yake ba.
Kai kai kai, shekara nawa ban ga wannan fuska ba. Kalli yadda yata ta dawo, yata kin girma sosai.
Kaka, ni ba wannan ba. Ya zaya a cikin birnin nan a bar 'yan daba suna aikata abin da suka ga dama?
Haka ne.
Shalini ta dawo ne?
Yanzu yanzu ta zo, amma kuma abu sace take.
Oh. Shalini, ya haƙuri ya ta, saboda ban samu zuwa ɗauko ki ba. Aiki ne ya min yawa.
Aiki ko? Idan har kana aiki yadda ya kamata, ta ya a gari za a samu matsala?
Me yake faruwa?
Kamar ya me yake faruwa? Wani ɗan daba ya tare limami akan hanya? Sai dukansu yake yi akan hanya suna faɗuwa, mutane kuma suna kallo.
Awo, saboda wannan ne? Ai a babban birnin irin wannan ai ƙananan abu ne. Kwantar da hankalinki masoya.
Ƙananan abu? Ungo sha'yata. Ba na buƙata. Wanda yake aiki ba dare ba rana shi ya kamata ki bashi ya sha, gashi nan ki bashi.
Aha. Na gode.
Ka sa kaki ne domin ka hana 'yan daba aikata irin wayannan laifukan. Amma gashi ba abin da kai. A ce limamai masu zagaye suna yi wa ƙasa addu'a, su ake kai wa hari, wato su ake a kashe su kenan.
Shikenan. Sanyi. Haba, wannan ba aiki na bane. Ba mataki da kike so na ɗauka ba. Shekara da shekaru ban ga murmushin ki ba. Dan Allah ya ta ɗan yi murmushi. Dan Allah.
Eh.
Kalli me kike mana? Yarki yanzu ta kammala MBA. Me ma kike cewa? Aure za ki ɗaura mata? Ya ba ki shawarce ni ba? Ki shawarce ni mana.
Ai ba wannan ya kamata ka faɗa ba. Aikin da ta tafi ta barka kana yi. Shin kayi ko baka yi ba shi zaka faɗa mata.
A gida mamanki ta shugabar 'yan sanda. Ni kuma a waje ni ne shugaba. Duk wannan ɗaukakar da muka samu, gaba ɗaya ni da ita muka same ta.
Yayi, a matsayinka na shugaban birni na kawo ƙorafi a gabanka.
Idan kai cikakken jami'i ne, to yau ɗin nan zan gani. Haka ne, mama?
Haka ne, madam.
Abokina, tun da nake ban taɓa ganin jarumi kamar ka ba.
Yi min shiru. Ai ni ba jarumi ba ne, ɗan daba ne.
Ka san wani abu? Ɗan daba mai adalci kai kaɗai ne a wannan yankin.
Gaskiya ɗan waye faɗa. Ai ko yara aka tambaya su san cewa kai ba ɗan daba ba ne.
Wato kai dai ka fi son a dinga ma kallon wani ɓangaren mara mutunci.
Kwarai kuwa, kana ji? Wannan zancen ya isa haka, mu ci gaba da wannan wasan.
Yayi, yayi.
Kana tunanin da kai haka ka rufe ni ne? Ai ina da mafita.
Ta yaya? Ko kai ne shugaban 'yan wasa, Grand Master Mushina, ba za ka fita ba.
Shikenan, za ka gani.
Wasa ya ƙare. Duk wasan da aka rufe ka, ka kasa yin gaba, ka kasa yin baya, to babu wani tunani da za ka yi wanda zai iya fita da kai. Amma ni idan aka rufe ni ina da hanyoyin fita saboda kar ka manta ƙwaƙwalwata ina matuƙar amfani da ita.
Ban fahimci me kake nufi ba.
To bari na nuna ma, idan ka ɗauki wannan ƙaramin sarkin, kalli ka gani ya tashi sarkinka daga aiki. Ba ma iya wannan nasarar ba kawai, wata nasarar ma tana nan tafe. A kai? Ƙarfe 1? Mama, kin ɗauki tsawon lokaci mama. Kina cikin irin wannan halin mama. Zan so na ga ranar da za ki ci abinci da kanki mama. Duk lokacin da na kalle ki mama, sai na ƙara ƙwazo akan abin da nake. Nan da zuwa wani lokaci, ƙudurinki zai cika gaba ɗaya mama.
Yaya, rufi ɗaya za ki ba mu yaya, gaba ɗaya mu yunwa muke ji yaya.
Kwana 3 kenan ba mu ci komai ba yaya.
Don Allah ya taimaka mana da rufi ɗaya.
Wayyo, me za ku yi da rufi ɗaya?
Za mu je mu sai abinci mu ci.
Rufi ɗaya ne zai sai muku abinci? Ku zo mu je na siya muku, mu je mu je.
Yaya mutuniyar kirki ce. Yawa ku zo mu je, yaya za ta saya mana abinci, ku zo mu je, ku zo mu je. Kai yau na ji daɗi.
Ah, yau za mu ci abinci mai daɗi.
Me za ku ci yara?
Ya.
Ni cikin biryani za ka mun.
Ai shi na sa a kawo muku. Yanzu nan za a kawo.
Yayi.
Gaba ɗayan ku zan sa ku a makaranta mai kyau ta yadda za ku samu ilimi, kun amince?
A?
Yaya, nawa a ɗan samun kaza guda ɗaya.
Eh, haba ƙarfe nawa ne? Yi sauri, yi sauri.
Ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali, wannan abincin gaba ɗaya naku ne.
Kai, abincin da daɗi. Abincin yana da daɗi. Ƙwarai kuwa.
In dai har za ku yi karatu to ni kuma zan ba ku kuɗaɗe masu yawa. Sannan kuma duk abin da kuke so shi za ku ci. Babu abin da babu, biryani, kaza, ice cream da duk abin da kuke so.
Yaya, wannan gidan abincin biryanin sai yana da matuƙar daɗi. Kai, yaya, ko zan samu ice cream? Na ayaba, na ayaba.
Ni ma ka mun guda ɗaya.
Ni kuma na mangoro.
Lemo abarba.
Ni kuma vanilla.
Ni kuma choco. Ni kuma pineapple.
Shikenan bari a kawo muku. Ɗan jimana, ɗan jimana. Duk wani kalan ice cream ka kawo mana su guda bakwai.
To madam.
Na gode. Yanzu gashi na nasa an kawo muku komai, za ku shiga makarantar?
Yaya, saboda mu yi karatu zaki siya mana wannan abincin? Wannan abin ai ba daidai ba ne. Kai ku ci, ku ci, ku ci.
Mutuncin ne?
Dan ji mana madam, ba mu kuɗin.
Yaran sun gama cin abincin ne?
Yaran gaba ɗaya sun gudu.
A?
Eh madam, har da abincin suka tafi da shi. Wayannan su ne kuɗin gaba ɗaya madam.
Gaba ɗaya?
Eh madam.
Shikenan. Sai na sa an yi maganin wannan mutum.
Kai kai kai, sake shi, sake shi, sake shi. Saboda me kake dukansa?
Idan ni ban da 'yar uwa, kai kana da 'yar uwa?
Eh, ina da.
Shekarunta nawa?
14.
To na tambaye ka?
Eh.
Idan 12 dare wani ya kiranta, ya ce su je mata sayayya a kanti, zaka amince?
To sai na kashe shi.
Oh, haka ne? Shi yasa ni ma nake suburbuɗarsa. Watan shine zaka fita da 'yar mutane a cikin dare ba a san me mata ba. Yanzu gashi can yarinya tana cikin mawuyacin hali. Yanzu faɗa min, dan na dake shi bai daidai ba?
Gaskiya ka faɗa ɗan uwa.
Tunda ka fahimci laifinsa, karɓi gashi kai ma ka more. Ba dan da na faɗa masa haka ba, wannan dukan da ake masa, to da ni za a yi wannan dukan.
Wannan abin da kake baba gaskiya ba adalci ba ne.
To fa, cin abincin da nake shi ne ba adalci ba.
Baba, idan cin abinci ne aikin ka to shikenan ka ci, mutane kuma su dinga shiga matsala. Kaka, ina dan daban da ya daki limaman nan? To yau na gan shi kama wani mutum da duka da kyar mutane suka ƙwace shi daga hannunsa. Anti, Ki fahimtar da shi idan bai magance wannan abun ba, faɗa min wa zai magance wannan matsalar.
ina ji ata.
Wai wai wannan.
Haba, na gode Allah. Kamar na san zaka tambaye ni, saboda ku 'yan sanda komai kuna buƙata a baku hujja. Shi yasa na ɗauke shi hoton bidiyo, kalli ka gani, shine ɗan daba. Idan babana cikakken ɗan sanda ne to yau ɗin nan zan gani. Idan ba a kama waɗannan ƙananan 'yan daban ba, ta yaya za a kama 'yan mafiya da kuma 'yan ta'adda da suke damun mutane?
Shikenan na ga kowai zan ɗauki mataki.
Sannu.
Sannu?
A haka ma zan ɗauki hotonka.
Ke, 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 me haka, me haka, me? Ke, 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 dan Allah, dan Allah, karki ɗauki hoto, dan Allah.
Kan ɗauke ka?
Wayo kayana, wayo kayana, wayo dan Allah, dan Allah.
Ka tsaya, ka tsaya na ce ina za ka je?
Wayo kayana.
Kai, Me kake tunani ne haka?
Eh?
Ya kai a nan, ina hankalin ka ya tafi ne?
Hankalina yana tare da ni, amma tunanina yana wani waje.
Kamar ya?
Na faɗa soyayya.
Yallaɓai, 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 yunwa muke ji yallaɓai.
Kenan ba mu ci komai ba, yallaɓai. Dan Allah yallaɓai, ka taimaka mana da rufi ɗaya.
Mun gode, yallaɓai.
Kai, wayannan yaran.
Kai, wani ya cire ta siya mana abinci. Ku zo mu fece ka ta samu makaranta, mu je, mu je, mu je.
Kai, ku tsaya.
Kai, ga ta nan zuwa, ku yi sauri ba wajen nan, ku yi sauri, ku gudu, ku gudu, ku gudu.
Ku tsaya.
Yalla bai, ka zage ni, ka zage ni, yalla bai.
Kai, daga yau ɗin nan idan na ƙara ganin ka a wannan wajen, ba maganin da zai warkar da irin raunukan da zan ma.
Ku yi sauri, ku yi sauri, mu gudu.
Kai, ku tsaya.
Ku yi sauri, ga ta nan tana bin mu, mu yi sauri kar ta kama mu.
Kai, ku tsaya.
Mu gudu, mu gudu.
Ku tsaya mana.
Ba ma son biryani, mun gode.
Kai, ku tsaya dan Allah, ku tsaya na ce, ku tsaya mana. Ku tsaya idan ba kwa son makarantar.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Saboda me yake bi na ne? Wayyo! Wayyo Allah! Yanzu ya zan yi kenan. Bari na gudu.
Da alama ta fahimce ni. Aha, saboda me take tafiya da baya?
Kai, ba ni makamin nan.
Wannan nasarar kwakwa ne, ba nasarar mutum ba ne.
Zan baka kuɗi, ba ni mana.
Sashe na 7.
A haɗari 7?
Ba wai na kuɗi ba, na kes.
Kes?
Wanda ya saru wani shekara 2 zuwa 5. Wanda ya aikata kisan kai kamar yadda zaki, to ƙarshen rayuwarsa magarƙama.
Ya aka kasan dukkanin waɗannan abubuwa? Kai inspector ne ko lauya?
Ba na ɗaya daga cikinsu, ne babban ɗan daba ne. Baki san wanda ake kira ɗan kwacen duba?
A?
Aha, to ni ne.
Wayyo, gaba ɗaya wannan yanki duk 'yan daba ne.
Aha.
Ɗan gurgurar.
Amma.
I sauri mu je, ɗan uwa.
Aha, mu je.
Wannan sarauniyar ta dace da wannan sarkin. A hankali komai zai zo ya daidaita.
Shalini, ina za ki je na yata?
Har ina zan je? Australia.
Saboda me za ki koma?
Baba, ya isa haka, ni ba zan zauna a nan ba.
Ya aka yi, me faru, eh?
Idan har zan ci gaba da zama a nan, 'yan daba za su kashe ni, kuma na san ba wani hukunci da za ka ɗauka, shi yasa ba zan zauna.
Kina ji, duk abun ba haka yake ba. Ke yar gidan kwamishina ce.
Ai wannan ne yasa ba zan zauna a nan garin ba. Tafiya ta zan.
Yata, kar ki tafi dan Allah.
Baba, dan Allah.
Tsaya yata, ki tsaya na ce, dan Allah. Kina ji, zan ɗauki mataki, na rantse miki.
Ni kuma na rantse maka daga yau ba zan ci abinci ba. Sai ka kama wannan ɗan daba.
Wai waye kike magana akan sa ne?
Waye kuma? Shi ɗin ɗan daba. Mutumin da yake kama mutane da duka. Yadda yake bin mutane na dukan su, to ni ma yau ɗin nan ya fara bi na.
Ba abin da zai maki, ya kamata ki yi tunani akan haka.
Ni na riga na gama tunani na akan ko shi waye. Matukar baka sa an kama shi ba, to ba zan ci abinci ba kuma ba zan sha ba.
Ki tsaya ki saurare ni, Shalini.
Ba abin da zan ji daga wajenka. Ba zan ji ba, ba zan ji ba.
Shalini ta ci abinci ne?
A'a yallaɓai, tun kofin safe bata ci komai ba.
Shalini.
Na faɗa maka ba abin da zan ƙara ji. Matuƙar ni ma baka ji abin da na faɗa ba. Kana da zaɓi guda biyu. Ko na ƙi cin abinci yunwa ta kashe ni, ko kuma ka sa a kama wannan ɗan daba.
Kina ji, Shalini?
Anti, ki faɗa masa cewa ba wata maganarsa da zan ƙara ji daga yau. Kaka, kai ma ka faɗa masa wannan saƙo ne. Idan har bai sa an kama ɗan daban nan ba, to ‘'yarsa ya tabbatar yunwa za ta kashe ta.
Aba yata, tsaya ki ji mana.
Tsaya mana, Shalini.
Tsaya ki ji yata.
Baba, ya aka yi muka zo nan?
Mashiga ciki za ki gani.
Me a ciki?
Je ki za ki gani.
Kan ya tarawar mai kike haka ne?
A? Ina cikin farin ciki ne ganin wannan a garkame har na fara jin yunwa. Baba, mu je wani gidan abincin, na ci abinci, na sha ice cream. Gaskiya yau ina cikin farin ciki. Kai, watan kai kana tunanin ka gagari hukuma ne? Kana yin abu kamar kana ganin ba za a iya hukunta ka ba? To daga yau babana shine wanda zai sa a koya maka hankali. Sai mu ga idan ka fitawa zaka kama da duka. Wannan shine babana, Anand Krishna, kwamishinan 'yan sanda na wannan yankin.
Idan kin gama ki je mota ki jira ni.
Na gode baba, na gode, na gode sosai. Baba, kar ku ƙyale shi, ku koya masa hankali.
BC.
Yallaɓai.
Buɗe shi.
To yallaɓai.
Wannan ita ce ‘yata ƙwaya ɗaya, tana da zafin zuciya da kuma saurin fushi, amma magana ɗaya take. Ta gama karatunta a Australia, ta samu kyakkyawan sakamako. Abin da ya sa na nemi taimakonka, don nema ta yadda take so. Don Allah ka yafe.
Kai, haba yallaɓai. Ai wannan abun ba wani abun damuwa ba ne. Na tafi yallaɓai.
Mai gida, kawo mana shayi da waina guda biyu. Ko da ka sa guda uku.
Kai ga nan yana zuwa.
Yawa ɗan uwa, ka ƙaro mana ɗaya shayin.
A'a. Kalliya na gana haka.
Kai anan, ya kake? Zauna.
Kai anan baka jana magana ne?
Zauna zauna dai. Mun sa aka ma shayi ko haɗu ma da waina.
Shayin yayi.
Anan, me ya faru ne?
Dan uwa, ya naga gaba ɗaya yau jikin kai sanyi ne.
Ko dai matar ya ta gaya ma magana mar daɗi ne?
Ba haka bane abokina. Gaba ɗaya tunanin da nake, rayuwarmu ni da ita ba za ta yi ba abokanaina.
Saboda me? Kana nufin cewa an yi magana aurenta ne?
A'a. Amma abin tunani a nan shine matsayinta da ya fi nawa.
Me? Ka yi mata magana ne ta ce ta fi ƙarfin ta aure ka ne?
A ba duk ba ku san me yake faruwa ba. Wannan yarinyar babu yadda za a yi ta so ni.
Saboda me anan?
Abokiyar rigima ta ce.
Ai duk wasu masoyiya soyayya su da rigima ake fara ta.
Banda irin wannan, saboda ni kallon gawurtaccen ɗan daba.
Wannan ce ba wata matsala.
Wannan ne ai
Ba za ku fahimta ba ne. Idan na ce zan fahimtar da ita, zan ɓata lokacina ne, ba za ta fahimta ba.
To ita tana ganin kanta da girma ne sosai?
‘Yar gidan kwamishinan 'yan sanda ce, a Australia ta kammala karatunta ga kyakkyawan sakamako.
To sai me, ita ba mace bace, kyakkyawan sakamako zai hana ta yin aure ne?
Ba haka nake nufi ba.
Abokina, soyayya gaske ita ake samun matsala. Idan 'yar sarki ce ko 'yar shugaban ƙasa, ko kuma ita tafi kowa kyau a duniya, inda yadda gaske kana son ta, to ka je kai mata magana kawai.
A gaskiya, zuwa ne mata magana. Yin hakan ba ƙaramin al'amari ba ne. Hanya ƙwaya ɗaya kamata na bi, ta yadda za ta fahimce ni.
Kai, wannan wajen ya haɗu sosai.
Ƙwarai ƙwayata. Idan za a yi naki, sai ya fi wannan kyan gani.
Eh, gaskiya ka faɗa baba.
A ce ‘yata ƙwaya ɗaya, ai dole na tsaya ne mata gwaninta.
Gaskiya ne baba.
Barka da yallaɓai, sannu ku da zuwa yallaɓai.
Mun gode.
Ina taya ku murna.
Wannan ‘yata ce Shalini.
Ina taya ki murna.
Ina muku fatan alkhairi. Miƙa mata Shalini.
Wannan naki na gode.
Muna matuƙar godiya yallaɓai.
Shalini, bari na je mu gaisa da abokaina sai na zo na same ki.
Aha.
Sai an jima ku.
Sai an jima. Yauwa zo mu je. Shikenan.
Sannan ku ya kuke?
A barka dai.
Barkan ki dai.
Barka dai.
Ya na ga tebur ɗin ba komai. Kai ji mana saure.
Haba ‘yan mata, ya haka, ku yi farin ciki mana, yau ina cikin farin ciki sosai.
Oh, da gaske? Sannu Shalini. Sannu ya kike? Lafiya ƙalau. Sakan ɗaya, za mu yi wata magana ne zan same ku. Shikenan. Na gode.
Yayi! Wannan wace irin yarinya ce? Kyakkyawa! Wayo! Wace irin kyakkyawa ce wannan?
Mana ji mana, ɗan tsaya. Wannan wace irin kyakkyawa ce ke? Ya guri, ban san za ki zo ba, ke sa na sai ba rasa. Ke ce farkon yarinya da na gani da irin wannan kyan. Kalli irin shigar da kika yo. Da gaske nake, na rantse ke ce kyakkyawar yarinya da na fara gani. Kina ji na?
Janye min hannunka.
Na rantse, ban taɓa ganin kyakkyawa kamar ki ba. Gaba ɗaya wannan ƙasar, a ƙasar nan ba inda ban shiga ba amma ban ga kyakkyawa kamar ki ba. Shi yasa ba zai yiwu na tafi na rabu da ke ba. To, na yanke shawara. Kina ji, na yanke shawara. Ni ina son ki. Da gaske nake, ina matuƙar son ki. Eh, ke. Na rantse lokacin da kika mare ni sai na ji son ki ya garu. Idan ma za ki cire takalmin ki ki mare ni da shi, wannan abun ba zai dame ni ba. Ina son ki. Ina so na aure ki ne.
To bari ka gani.
Ina son ki.
Wayyo Allah, me yake faruwa? Shalini!
Ina son ki.
Shalini, tsaya.
Ni za ka faɗa wa haka? Baba, ka sake ni. Sai na koya masa hankali yau ɗin nan. Ni za ka buɗe baki ka ce kana so? To na rantse sai na yi maganin ka. Baba, ka rabu da ni, ka bar ni na yi maganin sa.
Ina son ki. Idan ma za ki cire takalmin ki ki mare ni da shi, wannan abun ba zai dame ni ba. Ina son ki. Ina so na aure ki ne.
To bari ka gani.
Ina so na aure ki ne.
To bari ka gani.
Wace ce wannan yarinyar?
Yar gidan kwamishinan 'yan sanda ce, Anal Krishna.
A je a ɗauko ta, sassara ta, ai hoton bidiyon ta, a kai shi limomi a dinga haskawa.
Kafin a sassara ta kai silima, bari na fara sara kaina.
Kai, Adi. Mahaukaci ne kai.
Mutumin da yake zare wuka yanki wanda ita sai ga shi ya cire wuka yana yankan jikinsa da kansa. Lalle wannan babban al'amari ne. Wai me yake faruwa ne?
Kai Adi, darajar ka ta zubar.
Baba, dan ta mare ni da takalmi, to me ya same ni?
Tamare ka da takalmi.
Na faɗa maka, baka san yadda nake matuƙar ƙaunar wannan takalmin ba. Idan har ita ta mare ni da takalmi, baba, karan farko wata ta mare ni da takalmi, na yi matuƙar jin daɗi.
Wannan ya kama da ciwon soyayya kenan. Lalle ya kama da son wannan yarinyar.
Ta samu matsala ne.
Baba, idan har ba daura min aure da ni da ita ba, to na nan sai zan haukace. Baba, ina son ta, ina son ta baba, ina matuƙar son ta.
Da a ce sayarwa ake yi a kasuwa, da ubanka yana da kuɗin da zai siya ma. Yar kwamishinan 'yan sanda ce.
Kaudas, Kaudas, Kaudas. Faɗa baba, ni wannan yarinyar da nake so.
Karkada mu, za ka samu wani yarinyar, za a daura maka aure da ita shikenan.
Kai Das, me kake faɗa ne haka?
Mai gida, kafin wannan lokacin bai taɓa zuwa da wata magana ba. A dare ɗaya ko kuma a lokaci ɗaya, sanin kanka ne, ka san cewa idan bai samu abin da yake so ba, kai ma kana cikin damuwa. Me abin wani rigima a ce wannan kyakkyawar yarinyar ta zama sirka a wannan gidan?
Kamar ya?
Idan har aka daura musu aure da ita, kaga ka san babban nasara. Kwamishinan 'yan sanda ya zama sirkinka.
Oh.
Ina za mu je ne, baba?
Yi man shiru, zo mu tafi.
Amma saboda me?
Kin aikata babban kuskure, bai kamata ki tsaya ba.
Saboda me? Dan wannan abun kawai da na yi.
Ba ƙarami ba ne, kin aikata babban kuskure. Sai na shiga babban matsala saboda wannan abin da kika yi.
Kamar ya, baba? Shi din babban dan daba ne?
Ba dan daba ba ne, mafiya. To babansa shine shugaban 'yan mafiya, ba wanda bai san shi ba.
Ba ka ji kunya faɗa haka, baba? Kana matsayin kwamishinan 'yan sanda amma kuma kana ƙoƙarin faɗa wannan maganganun.
Shi kenan. Idan har na ji kunya faɗa, su za su zo su biyo mu har gida su kashe mu da bindiga. Kina ji, suna da goyon bayan minista, shi yasa suke yin abin da suke so. Ƙwayoyi, smogal, ɗaukar 'yan mata, da aikata laifuffuka, ba wanda bai sani ba ƙasar nan.
Idan haka ne, ba wanda bai san su waye su ba. Kowane mataki kuka ɗauka?
Ba wani abu da za mu iya yi. Idan ma ka ce za ka yi magana, suna da ƙarfin iko, don haka ba wani abu da zan iya yi. Ke sauri ki bar nan wajen tun kafin su gano ki.
Yallaɓai, yallaɓai. Kana ina ne, yallaɓai? Yayi, yayi, yayi. Wannan ita ce ‘yar taka, wadda tafi kowa kyau, haka ne ɗan uwa?
Wani kuwa, saboda ta mari shi da takalmi shi yasa za ta zama surukarsa.
Allah bai gajandar. Ta mare shi ne saboda bata san waye shi ba, yalla bai.
Ba maganan mare muke ba.
Saboda wannan kuskuren da ta aikata, nake son na zo na baka haƙuri.
Idan yariyar ta ba mu haƙuri, to mu ma za mu yabe maka.
Baka fahimta ba.
Idan yarinyar ta amince da aure shi kenan komai ya wuce.
Eh, na zo ne saboda ‘yarka ta zama sarka a gidana. To ina son idan za a shirya shagalin ɗaurin auren ɗana da ‘yarka a cikin jirgin sama za a yi duk wani shagali.
Ai ba yanzu za a fara shiga jirgin ba.
Ya haka?
Watan kana so ‘yarka ta gudu ta bannan ƙasar. To ai yanzu ba ‘yarka bace ita. Daga yanzu ta zama sirkayen labai. Yau walima mai kai muke jira. Faɗa mana na da auren.
Shi kenan labai. A bisa yarjejeniya, bisa amincewar Gajandara kan auren yarsa ƙwaya wadda Caran Jabi zai aure ta da gidan Shankar, ni Gajandara na amince cewa zan ba da auren yata kamar yadda aka nema. Da suna Sarauniya Shalini, ba tare da wani sharadi ba, na amince a gaban dukkanin shaidu, ina yi musu fatan nasara.
Jamanar limami, a yarjejeniyar da aka yi za a cire ka'idar gidan amarya ba, ta yadda mu za mu yi komai.
A'a, idan har gidan amarya ba su karɓi kaya ba, to ba yadda za a yi wannan auren a samu damar ɗaura shi.
A bayan labai, ya ƙwaya ɗaya a wannan gidan, a ce za a ɗaura aurenta, ai dole sai kyakkyawan shiri.
Idan har ku tsoron kayan sai ku ba uban amarya ya karɓa. Wannan ba daidai ba ne.
Kawo nan ɗan uwa, yallaɓai, mun karɓa.
Yawa ta ba.
Ina taya kamar na.
Kina ji, idan har kika ƙoƙarin yin wani abu, ko na shirin guduwa ko kuma ki ɗauki wani mataki, to ba ke za mu yi wa wani abu ba, babanki za mu kashe.
Amma dai baka faɗa wa ‘yarka komai a kanmu ba. Labarin gida da waje, da duk irin abin da muke. Sai kai ƙoƙari ka sanar da ita gaba ɗaya labarin.
A'a, so ka ja tsorata mun da sarka ne. A matsayin sa na kwamishinan 'yan sanda, idan ya ce zai faɗa wa ‘yarsa komai a kanmu, ai sai ta ce ta fasa yin auren. Za ka faɗa mata?
Aba kwamishina, ka dai murmushi mana.
Kana ji abokina, wani tunanin ya yawa. Idan zaka ci gaba da tunani akan soyayya to zaka bar duniya baka shirya ba. Kawai abu ɗaya zaka yi yanzu. Kai ƙoƙarin kirkiro alaƙar da za ta haɗa ku da kai da ita. Kaga daga nan sai ta fara fahimtar ka.
Saboda me muka zo nan wajen, baba?
Ina ɗan zuwa.
Yallaɓai, kai ne a nan wajen?
Ina son mai wata magana ne mai matuƙar muhimmanci. ‘Yata ta faɗa a cikin wata babbar masifa.
Ya kai, me faru da ita, yallaɓai?
Kai kaɗai ne za ka fitar da ‘yata a cikin wannan masifar da ta shiga. Idan har na ce zan ware 'yan sanda wanda za su kula da ita, to su kuma suna da dubunnan 'yan daba. Wannan matsalar ba ta buƙatar ƙarfin iko, tana buƙatar nazari ne da hangen nesa, kamar yadda na fahimce ka, yadda kake aiki da ƙwaƙwalwarka. Ka warware matsala cikin ƙanƙanin lokaci, shi yasa ni ma ‘yata na dawo da ita nan. Kada wani mutum ya san cewa ni kwamishina ne, kuma karkace ni ne baban wannan yarinyar.
Yallaɓai, na yi matuƙar farin ciki da irin wannan yarda da kai mun. Daga yanzu matsalar ‘yarka zan magance ta.
Zo mu tafi. Fito mana. Mu je.
Ina za mu je?
Sai dai zo mu je.
Daga yau za ki zauna a nan wajen, wannan zai baki kulawa.
Oh, yayi. Dan kana so ka cece ni daga wasu zakunan shine za ka haɗa ni da wani zakin?
Ke baki san komai a kansa ba.
Wannan ne ban sani ba, to ni ce na fi sanin sa fiye da kowa baba.
Abin da kike tunani a kansa gaba ɗaya duk ba haka ba ne yata. A kwanaki 2 na fara fahimtar wane ne shi. Wannan birnin shi ne ya kawo masa kwanciyar hankali.
Wannan ne zai maganin matsalata? Wai wannan ɗin zai zama mai tsaro na? Abin dariya.
Sai kin zauna da shi za ki fahimta kwakwalwar da yake da ita. Kwamfuta ma haka ta gan shi da ƙwaƙwalwa.
Oh, ka ce kai ɗan baiwa ne, inda kana da ƙwaƙwalwa sosai. Wannan ne zai maganin matsalata kuma ya zama mai tsaro na? To ya fara tsaron jikinsa mana.
Ba komai labai jika, zan mata bayanin komai.
Na gode.
To, faɗa min kwamfutar ƙasar Indiya ina ɗakina ne? Sha sha sha.
Hello?
Kar ka samu damuwa, na san me zan yi.
Shi ke labai.
Me nake bara maka? Ita soyayya gaskiya duk inda take dole sai an haɗu. Yanzu ga sarauniyarka a cikin gidanku, soyayya ta haɗa ku.
Ka daina wannan tunanin abokina, babban matsala ce ta sa ta zo nan wajen.
To sai kai amfani da matsalar ka gyara soyayya ka abokina.
Kai, suno ina fahimtar da kai ne amma ka ƙi ka fahimta.
Idan ba za ka yi faɗa mata ba, a gaskiya lokacin da na ga matar yaya sai na ga ka iya zaɓe. Abokina, to mu za mu sanar da ita. Don mun yaba da wannan zaɓin naka.
Idan ‘yata tana tare da kai, zan samu kwanciyar hankali duk gudunmuwar da kake buƙata. To a shirye nake da baka.
Ba wani abu da nake nema yallaɓai. Idan kai duba ‘yarka shekara 2 tana waje, abin tunani za ta iya zama tsawon wata ɗaya? Matuƙar ‘yarka tana tare da ni, to ba wani ƙalubale da za ta samu yallaɓai. Na gama shirya duk abin da zan yi yallaɓai. Idan ɗaya daga cikinsu ya ƙoƙarin yin wani abu, to ba na ji zan iya barin sa a raye yallaɓai. Ni kaɗai na ishe su. Idan na ɗauki hukunci wanda ya saɓa wa doka, to ina son ka lalata duk wata hanyar shari'a. Duk abin da suke takama da shi zan lalata shi. Na yi maka alkawari. Za su zama abin tausayi. A cikin wata ɗaya zan shirya musu dukkanin kitin murmurata. Za su fara ɗanɗana zafin tsumagiyata.
Kai, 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 waye kai?
Mai gida, ka daina harbi. Mai gida, a sauro ne mai gida, sauro ne, kalli sauro ne. A idan na kashe maka sauro za ka harbe da bindiga, kalli ka gani. Kai, me kake a nan wajen kalli? Mai gida, a wannan anguwa da take da sauro haka zaka zo ka kwanta? Zauna mai gida. Idan sauro ya cije ka akwai haɗari mai gida. Zauna mai gida.
Idan babu magani ai sai ciwon malaria kama ka mai gida.
Yawa kusa masa magani.
Aha, ku ajiye a nan. Mai gida daga yanzu sauro ba zai ƙara taɓa ka ba. Ai kai babban mutum ne mai gida. Na yi matuƙar mamaki da na ganka a nan. Sai na tuna ashe sirkar gidanku tana nan gidan. Kai ya haka hayaki kai. Haba ɗan daga sama yayi. Hayakin yayi yawa. Kai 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 ku karkaɗe masa, ku karkaɗe masa, ba da karkaɗe mai gida. Kai ku je ku ɗauko masa abin sha.
Kai ku bashi. A ba na buƙatar komai.
Haba ya laɓe ya zaka ce haka? Kowa ya ganka ya san kai babban mutum ne. Ba zai yi ka bar nan wajen ba tare da ka sha abin sha ba. Kai ko na harin tsaye laɓe sai ka sha. Kai ku yi sauri ku kawo masa. Gashi yallaɓai ga wannan kaɗan taɓa.
Ɗauki yallaɓai.
Ya isa, ya isa.
Mai gida? Shin babban mai gida kamfanoninsa guda nawa ne?
Ya kai baka sani ba.
A'a, ni ban sani ba. Da wannan muke musu wai kamfanoninka mai gida sun kai guda 5.
Mahaukaci. To ai ko ni na wasu fi 5. Zan faɗa maka, kamfanin nika mai gida yana da kamfanin nika ƙwaya 37.
Kai ƙwaya 37?
Eh.
37, eh.
Duk wa'annan kamfaninnika a nan garin suke ko a wani waje? Kuma naku ne gaba ɗaya?
A'a, yallaɓai shi kaɗai ne yake da kamfanoni masu yawa.
Ka gani? Ka gani? Ba na faɗa muku ba? Ba na faɗa muku ba? Eh? Mai gida, dama na faɗa musu. Kai kaɗai ne wanda za mu tambaya ka faɗa mana komai. Amma to, yallaɓai Gajandar tunda shine babban mai kuɗi a nan, ta ya za a ce Gajandar zai dawo sifili mara kuɗi ba shi da komai?
Kai, waye faɗa maka haka?
Wa zai faɗa mutane mana yallaɓai. Amma yanzu da muka haɗu da kai, sai naga ko kai ba za ka dawo sifili ba balle kuma shi.
Eh, haka ne, kai gaskiya. Eh, ai mutane ne ba su sani ba. Yallaɓai yana da tarin kuɗi.
Sai ku ci gaba.
Yayi je ka.
Yawwa, aha.
Ah, kai, ina za ka je ne? Ina za ka je na ce?
Mai gida, zan je na karɓo maka biryani na musamman domin girmamawa a gare ka.
Ah, biryani?
Eh.
Aha. Je ka, je.
Aha, aha, yawa, idan yana buƙatar ƙari, ku tabbata kun yi wa mai gida dukkanin abin da ke so.
Eh, kar ka samu damuwa.
Na gode.
Kai, ba shi, ba shi, sakan kara, sakan kara. Mai gida ina zuwa.
Sakan gara, sakan gara, yawa gara.
Kai kai, tsaya tsaya tsaya, ina za ka je?
Wajen wa ka zo?
Na zo wajen Gajandar ne.
Me za ka yi masa?
Dan wansa ne ya aiko ni. Wani abu ne ya taso cikin gaggawa. Ya ce da na faɗi sunansa za a bari na wuce.
Ba zai yi ba.
Haba, magana tana da muhimmanci.
Kai! Ku rabu da shi.
To yallaɓai.
Yallaɓai.
Na'am.
A nan ne ya zo da wata magana.
Ya aka yi baka faɗa masa ba mu zo na aiki nan ba?
Wayo mai gida, mai gida, mai gida. Mai gida me haka, me za ka sha ne haka?
Maganin bacci ne.
Ni ma gara ka sa bindiga ka kashe ni ka je ka yi bacci ka mai gida.
Ya aka yi ne?
Kalli ka gani, kalli na mai gida.
Wai ma wannan?
Kalli jiki na ka gani, dan uwanka ne ya aikata mu wannan abun mai gida.
Ka aikata masa wani kuskure ne, shi yasa ya riƙe ka.
Eh mai gida, wani abu ne je na faɗa a kanka ne. Ya ji ya zauna an kama zungura zunguran kwalabe, yana ta shan barasa. Yana ta bada labarin irin abubuwan da ya shirya maka.
Ni ɗin?
Kwarai kuwa mai gida.
Kai kai, ji mana, ƙarya za ka yi mana.
Idan ni abu ne na faɗa ƙarya ne, to abu da ɗan uwan mai gida ya faɗa ƙarya ne? Bayan ya sha barasa? Ba mu kula ba mai gida, sai ganinsa muka yi a ɗakin Shalini. Kai kai, abun ba daɗin faɗa mai gida. Da gaske nake mai gida. Ba ma wannan ba mai gida. A lokacin da sirikaka take cikin ɗaki, tana cikin sa kaya ne mai gida.
Kai, matatawa, na rantse, na rantse ba zan ƙyale shi ba. Kai!
Jibana, haba tsaya ɗan wa'adi. Ai ni ne na cece matar yaya.
Da gaske?
Garin na cece ta ne, kalli abin da ya mu a jikina. Kalli ga gari mai gida. Ban san saboda me zai shiga cikin ɗakin ta ba.
Na gode.
Ta za mu iya yarda da wannan?
Ba na zo bane don a yarda da ni. Don na faɗa wa mai gida gaskiya shi yasa na zo.
To wace gaskiya ka faɗa?
Dan uwanka ne ya ce na zo. Idan na zo na ce ka bani miliyan 5.
Me? Miliyan 5 kuma?
Ƙwarai kuwa mai gida.
Eh, an yi wani maganar.
Me za ka yi ne?
Zan sa kirawo. Kai, ya ma kashe wayar.
Kai, ka faɗa wa Das ya kira wani a waya.
Shi kenan mai gida.
Tsaya. Ya kira ni gobe da safe, don yanzu zan kwanta.
Na tafi mai gida.
Yau dan wa.
Aha.
Masoyiyata.
Masoyiyata?
Eh.
Oh, a tana nan lafiya.
Amma dai baka ji ciwo ba.
Kai, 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 wayo zafi. Gaba ɗaya jikina zafi yake mun. Dan ya ga ban kai shi ƙarfi ba ne.
Isa, ya isa. A gaskiya ku mutanen kirki ne sosai, na gode.
Ba komai, ba komai gida. Sha, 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 sha.
Ya yi kyau.
Ah, ya kai nan haka dawo.
Yawwa, na dawo, ba wata matsala? Mai gida, ga biryani na kawo ma, ci mana.
A ba na jin yunwa.
Mai gida, ko ɗan kaɗan ne ka ci mana. Shan barasa ba tare da abinci ba, yana da rashin lafiya.
Ah, ba zan ci ba.
Yalla bai, ka ci mana, ko ɗan kaɗan. Ƙaramin ƙanin kai soma abinci ka ce ba za ka ci ba? Me zai hana ka ci? Da hannuna ma zan baka.
Ah,
Ci mana mai gida.
Ɗan sumbace ni nan mana.
Wasu kuɗi nake so wajen ka mai gida.
Saboda kuɗi kake mu wani abu?
Dan na faranta maka ne, idan na faɗa maka nawa ne zaka bani?
100% zan baka.
Yanzu idan na ce ka ban miliyan 5 zaka bani?
Wannan kawai. Yanzu kai akan miliyan 5 kake ɓata man lokaci kai.
Miliyan 5 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ta ya zaka iya bani miliyan 5?
Ba dai miliyan 5 kake so ba? Eh, kawai biyar.
Eh, idan gaskiya ne, ka kira mai gida ka ce turo miliyan 5. Karbi, karɓi.
Ba sai na faɗa ba.
Haka ne zai sa na amince.
Halo.
Yalla bai.
Das ne ke magana.
Miliyan 5 nake buƙata yanzu nan.
Me za ka yi da kuɗi yanzu?
A wai tambaya ta yake mi zan yi da kuɗi.
Ka faɗa masa sigari za ka sha da barasa sai me?
Eh. Yalla bai, sigari da barasa zan sha.
Kai kai kai, mahaukaci ne kai. Sigari da barasa za ka sha ta miliyan 5.
Wannan ai ba wasu kuɗi ba ne mai gida, kawai miliyan 5 na ce.
Kawai miliyan 5 ka ce. Ubanka ne ba na wannan kuɗin. Eh, za ka kira ni cikin dare kana mayan giya. Kar ka ƙara kira na kana buge. Kashe mun waya, mutumin banza kawai.
Ya katse mun waya.
Tun da kaga ya katse maka waya ɗan uwa, to ina ganin a haka zai kakkatse maka duk wasu hanyoyinka. Jimar sa kiransa magani ko zai ɗauka.
Lambar da ake ƙoƙarin kira a kashe take, a jarraba an jima.
Wannan bai yarda da ni ba.
Sai da safe.
Hello?
Na kwana.
Ban kwana ba.
Ya ƙuri ‘yata.
Ka rabu da ni. Ka bani haƙuri sai ka ce wata mai daraja baba.
‘Yata, na san baki san wani abu ba. Abin da yake faruwa, wani shiri yake haɗawa, kuma ya kusa samun nasara.
Watan kun shirya wani abu. Saboda bani muhimmanci ba za ku faɗa min ba?
Tsohon wata ɗaya ne ‘yata, komai zai zo ya wuce ‘yata.
Ba na buƙata, zan ci gaba da zama a cikin baƙin cikin. Wajen da ba TV ba firij amma a ce zan yi rayuwa. Ta yaya mutum zai samu kwanciyar hankali tunda ba ni da zaɓi? Don Allah, da ka yau ka daina ma magana ta.
Yaya Adi, ina kwana?
Ina kwana, ina kwana.
Sanda zuwa, zo zauna. Zauna mu gida.
Na gode, na gode.
Wayo, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Yaya Adi, wannan kyautar ta waye? Da alama ina ganin matarka ka sayo wa kyautar sari ko?
Wannan da kake gani, katin gayyatar aurenmu ne.
Kai, amma gaskiya ka birge ni tunda aka bugo katin aure, da alama bikin yayi kusa kenan.
Gaskiya ne.
Ka ce ka zama ango dan uwa.
Yanzu ya zai kenan. Shalini ta ce ba ta son ta dinga ganin Adi a cikin wannan shigar tasa.
Tunda ta sa takalmi ta mare shi, suke matuƙar jin kunyar haɗuwa da juna.
Gaskiya ne.
Tunda suna matuƙar jin kunyan juna idan suka haɗu, to ai bai kamata su haɗu ba.
Gaskiya ne.
To me zai hana Adi ya baka kyautar? Sai ka je ka kai mata, kaga shikenan dan uwa.
Idan aka kai mata aka ce yaya Adi ne ka miki wannan kyautar, ba ƙaramin daɗi za ta ji ba. Haka ne
Kai, yi min shiru, dan baka da hankali banza.
Wannan kyautar za a je a kai mata?
To yanzu faɗa mana ta ya za ya ba matar yaya wannan kyautar.
Yanzu faɗa ma. Amma kuma yaya Adi shine kawai matsala abokina.
Ya kai, me matsalar ne?
Ni ina ganin yaya Adi shine ya dace ya bata wannan kyautar.
Kwarai kuwa, to ai dama cewa muka yaya Adi ɗin ya bata da hannunsa.
Haba, idan yaya Adi ya je akwai matsala ne shi yasa. Bayan ta ce gashin kansa ba gyara?
Kana nufi idan mata yaya za ta amince da shi dole sai ya aske wannan gashin kan nasa?
Kai ma masoyi na jini ba ne? Ba ni hotonsa, ba ni. To haka take son ta kanka.
Sai ka buge haka, yanzu sai ka je ya maka aski ka dawo kamar haka.
Idan bai yi hakan ba, Shalini za ta yi matuƙar jin kunyar kallonsa.
To yanzu ya kaje tunanin za yi.
Idan har na faɗa wa Shalini cewa wannan shine yayi Adi, za ta yi matuƙar farin ciki.
Kai mana shiru. Ai wannan za ta yi tunanin Rajini mai shirin fim ne.
Kai, Rajini da yake da ɗimbin masoya a cikin wannan duniyar, idan Adi ya yi shigarsa ka san irin karɓo da zai samu?
To ai Rajini superstar ne dan wa.
To Adi an gaya maka lostar ne shi?
To kana tunanin Adi zai iya yin hakan?
Ba sai mu tambaye shi ba, faɗa mana ɗan wa, shin za ka iya canza kamanninka?
Je ka ba wa Shalini.
A ɗan uwa, kai kamata ka bata da hannunka.
Ba zan je haka ba.
Adi, kai Adi.
Yaya Adi, yaya Adi.
Adi. Adi.
A yaya Das?
Adi, kai Adi, ka tsaya mana. Me ya faru da Adi ne? Ina ta kiransa amma ya shiru kamar bai ji ni ba.
Kai, kada wanda ya faɗa, kada wanda ya faɗa, kun ji abin da ya ce, shikenan.
Me ya faru ne?
A ba wani abu bane mai gida, tunda ya tafi ka bar shi kawai.
Me ya faru ku faɗa mun mana?
Tunda kai ka tambaya za mu faɗa maka. Yaya Adi ne barasar da ka sha shine ransa ya ɓaci yaya Das.
Kana cikin mayan giya ka dinga ci masa mutunci.
Shi ne ya ce ya alƙawarin cewa sai ya ga bayanka.
Kai. Adi ne ya faɗa kan?
Ai lokacin da kake a make ne, ba shi kawai ɗan uwa.
Faɗa mun mana, me ya faru ne a lokacin?
Ce masa kai ka sha kwana ɗakin mamansa.
Ni?
Eh.
Ni ɗin?
Shi ne ka ce, wai mamansa tare da gudunmuwar ka samo shi.
Kai, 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 a, bai da zai na faɗi wannan maganar.
Na san da hakan. Domin na san duk abin da ka faɗa, baka aikata ba.
Idan kai ka yadda bai aikata ba, to ai Adi ba zai taɓa yadda ba haka ba ne.
Kuna nufin a gaban ku na faɗa?
Eh, a gaban su ka faɗa. Saboda a lokacin ka sha barasa ka bugu, baka san lokacin da ka shiga ɗakin Shalini ba, kana wani cewa ta baka kuɗi.
Ni ɗin?
Eh.
Ni da kaina na shiga ɗakin Shalini?
Eh.
Kai!
Yaya Das. Wannan yaron da ya zo bai ji daɗin duk abin da ya faru ba. Da mu da shi mun yi ƙoƙarin fahimtar da kai amma kuma kana cikin maye. Yanzu gashi ka faɗa masa kalaman da suka saka shi cikin zargi. Kana cewa da gudunmuwar ka aka same shi, to wani hukunci kake tunanin zai ɗauka? Kana ganin daga yanzu zai ƙara kallon ka da daraja ne? To,
kira mun shi a waya. Kira mun shi na ce.
Rabu da shi ɗan uwa, saboda a fusace fita nan wajen ba zai saurare ka ba. Ƙyale shi.
A ka kira mun shi ya zo nan. Ina son ganin sa nan. Watanni ni za a mayar mahaukaci, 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 ka kira mun shi.
Sai dai kaka kirawo shi mai gida.
Kai, idan an zo ka ce kira na waya. Oh! Yalla bai, yalla bai, yalla bai, Rajini ne zo gidanmu.
Rajini kuma, bari ya shigo, ina ganin maganar kamfani ne. Kirawo shi.
Yalla bai, barka dai, na ji daɗin ganinka, shigo yalla bai, shigo, shigo yalla bai.
1 2 3 1 2 3 1.
Me yake haka yalla bai?
Aha!
Me kake buƙata ne?
Wannan yayi.
Mutumin banza, wani irin shirme ne haka?
Kai Adi!
Ni ba Adi ba ne, mai gida Rajini ne.
Me yake faruwa da shi ne?
Gaba ɗaya sunana, ba wanda bai san shi ba.
Saboda kai mahaukaci ne ko? Ana maganar aurenka, faɗa mun me amfanin ka je kai shaye-shaye irin haka.
Abin da zan yi da abin da nake son na yi, da abin da zan aikata da inda zan aikata, gaba ɗayan su duk suna kwakwalwata.
Sha sha sha, a ce saboda kai na ɓata lokaci na. Ba za ka daina yin aikin jakuna ba, to.
Ai labai ina ganin wannan ba wata matsala ba ne. Kalli irin farin cikin da yake ciki saboda ya irin shigar Rajini.
Shi kenan, shi kenan, mu je.
Jiya da daddare ta sai kira ni ya ce na buƙatar kuɗi.
Nawa?
Miliyan 5.
To kaga wannan yaron gaskiya ya faɗa kenan.
Ba ma wannan ba. Wai kuɗin sigari da barasa zai siya da su.
Sigari da barasa kuma?
Eh, a cikin ɓacin rai na katse wayar.
To kai me ka faɗa masa?
Ba san me zan faɗa masa a lokacin ba. Gaba ɗaya dai ya sauya. Me zai da wannan kuɗin haka? Amma dai bar na bashi na ga me zai da su. Kai. Bani nan. Wannan akwatin. Ban san larurar da yake da ita ba. Ungo kai sauri ka je kai masa wannan kuɗin.
Shikenan.
Kai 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 kai. Ka faɗa masa ya daina shaye-shaye idan har ya sha. To kada ya kira ni a waya. Je ka kai masa.
Wannan me ya zo yi nan ne? A barka dai mai gida.
Kai, kira mun da.
Ya kai mai gida?
Yalla mai ne ya ce a kawo masa kuɗin wanda ya tura ka.
To kawo na bashi.
Ka je ka kirawo min shi na ce.
Ai to mai gida ya yi das a make yake ne, ba zai iya fita daga ɗakin ba yana nan zaune. Me zai hana ka shiga ka je ka same shi yallaɓai?
Ba sai ka faɗa min abin da zan yi ba.
Ba kuma yallaɓai ka shiga mana ga ɗakin can ka shiga ka je ka same shi. Yawa direba, wai ka ja mota ka tafi sai an jima zai je gida je ka.
Ɗan uwa das, ɗan uwa das. Kai, saboda me za ku kula ba?
Ya aka yi, dama zuwanka da ke jira. Banza, gaba ɗayan ku a hankali za ku shigo tarkona, watan kuma rasa mutunci. Idan ka yi ƙoƙarin yin wani abu a nan waje sai na ɗauki rayuwarka. Kai, me kake tunani ne a kaina? Kana tunanin wannan kuɗin? Ƙarya ne ma lokacin da na zo na faɗa maka?
Kai!
Kana tunanin za a aikata komai don a bani kuɗi ne? To yau idan za ka fahimci gaskiya ka fahimta.
Kai!
A kai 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 mai gida zan faɗa ma komai. Yayi das ne ya ce na ɗauki wannan kuɗin da na zo na sheƙe ka. Kai?
Yana ina?
Yana can a buge mai gida.
Amma ke baka ce?
Eh, ya bani kwangilar na kashe ka ne idan har na kashe ka. Komai ya zama nasa.
Saboda mai bai ɗauki wata ba.
Wai me yake damun ka ne? Baka ji abin da na faɗa maka ba ne? Darajar ka da kimar ka da duk wani abu naka gaba ɗayan su duk ya zubar da su.
Kai!
Kai!
Ya kaga tsari na ne?
Wani irin tsari tsarin banza? Ni na tafi mai gida. Kuna ji? Idan ya yi dasa ya tashi kar ku faɗa masa komai, maganar iyayensa da maganar kuɗinsa, kada ku bari ya ji dukkanin abin da aka faɗa a kansa. Kun fahimce ni?
Eh dan uwa, domin idan ya ji wannan maganar ba zai taɓa ƙyale su ba, sai ya kashe su.
Eh gaskiya ne.
Ai wannan bai kamata ma a ƙyale shi ba. A kashe shi kawai.
Kai!
A mai gida? Wayyo Allah, me yake faruwa ne? Amma dai abin da muke magana, baka ji me muke cewa ba dai ko?
Eh, na ji komai. Ku faɗa min, me yake faruwa nan ne?
Guru ne ya zo mai gida.
Me ya zo yi?
Wai mai gida ne ya turo ya zo ya kashe ka.
Ni ɗin zai kashe? Me kake faɗa ne?
Kai, na rantse gaskiya na faɗa maka, guru ko miliyan kuɗi aka bashi domin ya zo ya kashe ka.
Rantsuwa ba kai ya zo ne ya kashe ni, me kake faɗa ne?
Haba ɗan uwa, idan har baka yarda da ni ba, to ka shiga cikin ɗaki zaka gan shi a ɗaure.
Kana nufin gurin ne a ɗaki?
Eh, ni na sa shi a ɗaki na kulle shi.
Ah, bari na je na gabansa.
Mu je gida, mu je na nuna maka.
Dan wadas, mai gida ne ya turo ni.
Yanzu ka ji abin da nake faɗa ma? Mai gida ne ya turo shi.
Dan uwa, ba laifi na ba ne.
Kai wato ni za ka kashe ko? Na
Dan uwa, dan uwa, kai haƙuri, kai haƙuri, dan uwa, kada ka harbe shi, kada ka harbe shi dan uwa, kai haƙuri, kai haƙuri.
Sake ni, sake ni nace, sake ni sai na kashe shi.
Dan uwa ba laifinsa ba ne, saboda me za ka kashe shi? Me aka turo ka yi ne?
Dan uwa, mai gida ne ya ba da miliyan
Miliyan 5 dan uwa.
Saboda a kashe ka aka bashi miliyan 5, mai gida.
Odos!
Watan dan a kashe mai gida aka ware wa'annan kuɗin ko? Kaga abin da nake faɗa ma?
Ni nan za ka kashe? To na rantse na fa karfinsa. Yau ɗin nan zan nuna masa waye ni.
Yau ɗin nan, yau ɗin nan ya kamata ka nuna masa.
Bari ka gani. Wa za ka kira?
Mai gida, zan kirawo mana.
Ya ka katse?
Ba ya sai ya ba da kwangila ba? Na yi masa ɗan kira, yanzu nan zan kirawo.
Ya akai, saboda me za ka mun ɗan kira?
To yana nan a raye, bai mutu ba. Karbi.
Ya kai, wata gaba da kuɗi da aka kashe ni?
Wata kai yanzu ka girma ko, ka mata darajar da nake da ita.
Haka ne.
Ina Guru yake ne?
Yana cikin mawuyacin hali, kuma yanzu na zan kashe shi.
Das, wai me yake faruwa ne?
Ai kai zan tambaya, me yake faruwa ne?
Ina son mu yi magana da kai. Ka zo gida.
Ni ba zan zo gidanka ba. Sai dai gobe da safe mu haɗu da kai a bayan gari. Zan jira ka wajen sai ka zo.
Mai gida, gobe kai kaɗai zaka je ne?
Ba ni kaɗai ba ne, gaba ɗaya yaransa kaso 50 daga ciki duk yarana ne. Idan wani abu zai faru gobe, to na san za su taimake ni. Eh.
Yawwa mai gida, ya kamata ka kula sosai.
Kai anan, idan su biyu suka haɗu ai za su fahimci junansu kuma.
Matuƙar za su fahimta, ni kuma zan ƙara raba su.
Tsaya.
Mutanen banza kawai.
Kai, me yake faruwa ne? Ina za ku je ne? Ku tsaya.
Ina za ku je? Ku tsaya mana.
Ba ku jin ina magana ne? Hey!
Ya kai, ni za ka sa kashe, ni ɗin?
Idan ban yarda da kai ba, tuntuni me hana na kashe ka sai yanzu?
Makircin da kake mun, kwana 3 da suka wuce da fara fahimtar makircin ka.
Kai tafi, na san kana yi min wannan abin ne saboda wa'innan kuɗaɗen.
Kwarai kuwa, ka manta yarjejeniyar da muka yi, kaso 50 daga cikin nawa ne?
Kai, rufe min banza bakin ka, sanin kanka ne dan kafin kai ma da ke tara wa'innan kuɗaɗen. Da za ka faɗa haka, me kake da shi a ciki?
Wannan magana ta gabata da wani amfani. Idan har ba dan kana tare da ni ba, da kai lokacin da aka kulle ka, waye raye kasuwancin namu?
Kai yaro, kai har ka isa na sa aka kashe ka.
Me kake faɗa? Wata kai da kai da ɗanka za ku mallake komai, haka ne? Kai ka sani ne wanda na tare dukiyar.
Dan ka tara dukiyar sai me?
Shi ne yau nake son na sanar da kai. Daga yau, duk wasu kamfanin ka sun zama nawa. Na canza dukkanin takardu.
Kai, idan har kana bakin ciki da irin dukiyar da nake da ita ne, ka faɗa min abin da kake so, karɓe baki gaban nan wajen.
Ai ka zan ce karɓe mun baki domin na riga na gama dukkan aiki na.
Me kake faɗa? Shekara 40 kenan ina kan wannan kasuwancin. Kai da kwana-kwanan nan na fara sanya ka cikin harkokin. Idan ba kai mun shiru ba to ka san cewa zan yi maganin ka.
To ba ka bindiga nan hannunka ba, ka harbe ni da kai.
Kai!
Yanzu lokaci ya riga ya yi, na baka cikakkiyar dama. Idan har suka yi ƙoƙarin kawo muku hari, to kuma ku harbe su, kar ku tsaya.
To yallaɓai.
Shekara 3 kenan muna ta ƙoƙarin samun wata dama, amma ba mu samu hujjar da za mu yi shari'a da su ba. Suna da goyon bayan manya-manyan 'yan siyasa. Amma yanzu mun samu dama da za mu daƙile dukkanin ayyukansu. Idan ka kashe su a yanzu, ba wani ƙalubale da za ka samu.
Na gode yallaɓai.
Ku je ku fara aiki. Duk wata matsala, na riga na magance ta.
Na gode yallaɓai.
Alo.
Yallaɓai Gajandar, an ba 'yan sanda izinin kama ka.
Kuma idan an kama ka ba za a bada beli ba, yallaɓai. Don haka kai ƙoƙari ka bar gidan, sun kusa zuwa.
Kuna ina, ku duba. Kai, ina gani yanzu yanzu suka gudu. Jami'ai, a dakatar da komai nasa.
Saboda kowa ya san kai tantirin ɗan daba ne. Shi yasa babana ya kani nan wajen. Ita wannan tsohuwar kuma wace ce ita?
Mama ta ce. Ba tsohuwa ba ce. Mama ta ce. Shekara 22 da suka wuce, mahaifina watan mijinta ya sa ta a wannan halin. Ɗan ta'adda ne, kuma mahaifina ne shi.
Namaste bhai.
Barka dai mai gida.
Barka dai. Kai ya kai ina 500 ɗin? Eh. Kai ya kai ka tsaya. Ina kuɗin naka?
Ban yi ciniki ba yallaɓai.
Ya kai baka da kuɗi?
Ban da kuɗi yallaɓai.
Kai.
Barka da mai gida.
Zo nan.
Gashi mai gida.
Mai wannan?
Panipuri ne.
Panipuri ko? Tabi. Gashi mai gida. Wannan zoben shekararsa nawa? A'a mai gida. Eh, kawo mana. Tafi zuwa aikinka, tafi. Kai, bani mana.
Barka dai Ba mai ciniki ba yallaɓai.
Kai nake jira. Kai da kake sai da abinci, ba wannan.
Ai yallaɓai.
Gobe ka ajiye mana kuɗin mu. Ya aka yi mace wali?
Barka dai mai gida.
Ya aka yi mijinki baya nan, ki sauri ki kira shi.
Ban san ina ya tafi ba.
Ba ki san ina ya tafi ba, shi kenan tunda ba ki san inda ya tafi ba.
Mai gida, me za ka yi haka?
Ya za ka tsinka min sarƙar aure?
Sarƙar ba ta da wani amfani a wajen ki.
To aure na fa, wannan azzalumin mutum ne.
Barka da mai gida. Barka da mai gida.
Oh.
Barka dai.
Ke tsohuwa. Ke sauri ba ni kuɗin.
Yanzu nan na fito ba abin da na fara kamawa. Gobe zan baka kuɗin.
Ba wata matsala. Oh, kai wannan auren yana da kyau. Ba ni shi nan.
A'a.
Ba ni mana. Ke, ba ni mana.
Ka sake ni, ka sakan min hannuna.
Bari ki gani yanzu nan zan cire shi.
Wayyo hannuna.
Kin ga gashi nan yanzu ya fita cikin sauƙi.
Wannan azzalumin Ubangiji kada ya barka. Me ya faru mama? Idan ka cire min awarwaro amfanin me zai maka?
Yau kasuwa ta yi kyau. Mutane ne dole sai da rashin mutunci. Yanzu yadda na fasa hannunta na cire wannan auren kafin zuwa gobe na san ta tanadar mu kuɗi na. Kina son wannan auren ne? Ɗauki mana.
Ya aka yi na ga wannan awarwaron? Har da jini a jikinsa.
Da ƙarfi na cire mata shi.
Idan har baka mai da shi ba, daga yau ni ba matarka ba ce.
To ki sani na kusan kashe ki kenan. Saboda na ga ba kya shiga cikin sha'ani na, shi yasa na ƙyale ki a raye.
Mama!
Ke! Dan na fasa hannun tsohuwa na cire a warwaro, faɗa min me damuwarki. Wannan jinin da kika gani, tamkar jinin keke ko na ɗanki.
Kai ma jininka ya kusan zuba don ba za ka kasance a raye ba.
Haka ne? To waye zai kashe ni? Waye zai kashe ni? Waye shi? Ke har kina da damar da zaki faɗa min haka?
Mama!
Mutanen da ka zalunta da wayanda ka take wa haƙoƙinsu su ne wayanda za su kashe ka a gaban jama'a.
Duk wani ɗan daba irinka sai mutuwarka ta zama masa izina a tare da shi. Azzalumi irinka ba zai yi mutuwa irin ta kowa ba. Idan za ka mutu, irin mutuwar karnuka za ka.
Ke, ni zaki faɗa wannan bakar maganar? Ke.
Kana tunanin ka dinga zalunta mutane kuma a ƙyale ka? Kana zalunta mutane kana ƙwace musu haƙoƙinsu? To na rantse ƙarshen ka ba zai kyau ba, za ka ga me zai faru da kai.
Kafin wani abu ya same ni ke zai fara samu.
A ranar da mahaifiya za ta faɗa masa gaskiya, a ranar babana ya mutu. Wasu ne suka tare shi akan hanya suka kashe shi, suka yayyanke shi da wuƙa suka gudu. Ba wani mutum da ya ga lokacin da aka aikata wannan abun. Sannan da ni da mahaifiyata muka fara samun tsangwama daga mutanen gari. Tun daga wannan lokacin ta daina fita waje har zuwa girmana. Mahaifiyata bata ƙara leƙowa waje ba. Shi yasa na ware mata waje domin ba ta buƙatar kowa ya ganta. Da yawa mutane sun san ni ɗin wannan ɗan daban shi ne wanda ya haife ni. Shi yasa ake mun kallo irin nasa. Amma ni alkawarin da na ɗauka, ba zan ƙara yin wani abu da zai sa mahaifiyata hawaye. A ranar mahaifiyata ta faɗa min ƙudurinta.
Ba wanda bai san cewa ni matar ɗan daba ba ce, amma kai kuma ina son kowa ya san ni mahaifiyar jami'an ɗan sanda ce mai adalci. Ba ka ci za ka zama mutumin kirki ba? Kai mun alkawarin hakan. Masu kallo na a matsayin matar ɗan daba, to ba za su ƙara ganina ba sai ƙudurina ya cika. Matuƙar ban ga kakin ɗan sanda ka kawo min shi na gani ba. Na rantse ko me ake a duniyan nan ba zan fita na kalla ba. Don haka ina nan cikin wannan ɗakin har lokacin da ƙudurina zai cika.
Na iya ƙoƙari na don na cika mama ƙudurinta. Shi ne na iya bakin ƙoƙari na don na zama ɗan sanda. Amma babana ɗan daba ne. Wannan ne ya sa na fuskanci ƙalubale wajen samun wannan aikin. Kowa ya san irin zaluncin da babana ya yi a garin nan. Shi yasa duk inda na je sai a ƙi amincewa a bani wannan aikin. Da a ce babana wani abin kirki ya aikata ne mai kyau, to da na san cewa da na samu zama jami'i. Amma ake min kallon ɗan daba. Ba wanda zai iya fahimtar cewa ni ba ɗan daba ba ne. Bayan ni ko ba ɗan daban ba ne. Binciken halayyata ne zai nuna hakan. Amma kuma hakan baya damuna.
Yi haƙuri.
Dalilin da ya sa mahaifinki ya kawo ki nan wajen akan abu ɗaya ne kawai. Shine wannan halin da kika samu kanki a ciki. To ina mai sanar da ke cewa yau zuwa gobe na magance wannan matsalar. Abin da ya sa babanki ya fahimci yadda nake tafiyar da lamarina. Idan ya nemi gudunmuwa ta to wayannan mutanen zan kawo ƙarshen ayyukansu ne. Don haka yanzu za ki iya tafiya gida. Ki zaɓi saurayin da kike so ki aura. Duk wata barazana da kike tunani a yanzu, na riga na gama da ita. Don haka ina roƙonki, Idan akwai abin da ne na ɓata miki rai, zaman ki a nan gidan. Ina roƙon gafararki.
Madan, anan duk abin da ya faɗa miki gaskiya ne, amma abu ɗaya ne bai faɗa miki ba.
A nan da ke gani, a rayuwarsa ba wacce yake so kamar ki, madam.
Ganin da ke masa matsayin babban ɗan daba, shi yasa ya haƙura da soyayyar da yake miki. Idan har ba mu zo muka sanar da ke wannan abun ba, to son ki zai zama to cuta a zuciyarsa.
Idan har mace tana son mutumin kirki wanda za ta aura, to shi kaɗai ne na sani, sauran da ba za ki taɓa samun irinsa ba. Kalli ki gani, yau kin kuɓuta ta dalilin anan, ko da ba za ki nuna masa so ba, ina buƙatar dan Allah ku yi mutunci da shi, ya kamata ki yi tunani.
Ina alfahari da kai yaro na, wannan ƙoƙarin da kai, an amince za mu yi aiki tare da kai.
Na gode, yallaɓai.
Karɓi, takardar izini ce.
Na gode, yallaɓai.
Albarsa. Wannan ɗan sandan da ya ƙi amincewa a ɗauke ka aiki, to wannan jami'in na fahimtar da shi kuma ya fahimci waye kai. Idan har ka sa kaki, gudunmuwar da zaka ba wannan hukumar tamu sai ta fi gudunmuwar da kake ba kaki. Don haka mun baka babban matsayi, baka da wata matsala yanzu.
Yallaɓai, ko ba ƙara min matsayi ba. Tunda na samu izinin sanya kaki, ina godiya, yallaɓai. Idan har mamata ta ga wannan kakin nawa, za ta yi farin ciki, yallaɓai, za ta yi farin ciki. Yau ƙudurinta ya cika.
Na san baka fahimce ni ba. Na ƙara maka matsayi ne, ba don komai ba sai saboda abu ɗaya. Saboda matsayinka na sirikina.
Aha. Yallaɓai.
Na riga na san komai. Dama ina tunanin waye sirikina. Albarsa.
Na gode, yallaɓai.
Mai gida, ta yaya za mu zauna a cikin wannan halin? Ta yaya za a ce an ƙwace komai namu? Ya za mu yanzu? Ya kamata a ɗauki wani hukunci, mai gida. Eh mai gida, ya kamata a ɗauki wani hukunci. Kai ba kowa ya riga ya san ka ƙasar nan. Ta yaya za ka yi shiru?
Ba wanda ya ja min wannan abin sai Das. Idan ba ya sanar da 'yan sanda komai a kaina ba, ta yaya haka za ta yiwu? Duk wani abu da na mallaka, an je an garkame shi.
Yallaɓai, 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 yallaɓai.
Guru, ina ka ta tsawon wani lokacin?
Zan faɗa maka, mai gida.
Yallaɓai, wannan shine shaidar da muke da ita a hannu.
Yawa ji mana. Yallaɓai. Yi sauri ka shiga karɓo mana kofi. Zan shiga kafin na fito. Kai ƙoƙarin guduwa kawai.
Ɗan uwa Das ba shi da wani laifi, yallaɓai. Duk wannan abun a nan ne ya shirya.
Das da kace je kula da wannan yarinyar nan ya samu wannan damar.
Na aikata kuskure. Na aikata babban kuskure. Ban tsaya na yi kwakwaran bincike ba. Shekara da shekaru muna ƙulla harkokinmu na arziki. Sai a cikin kwana 2 kacal duk wani abu na ya lalace. Ya zama dole na tsaya na dogon tunani.
Ya kamata ku zauna da kai da Das.
To ka san a inda yake ne?
Ba sai a kira shi a waya ba.
Yalla bai. Yalla bai. Don Allah ka yabe ni. Na aikata kuskure.
Kai kai kai. Gaba ɗaya mun aikata kuskure tunda mun gane magana ta wuce. Yanzu ya rage mu fuskanci maƙiyanmu.
Wannan yaron da shi ya da samu na wannan abin. Na rantse yau ɗin nan zan gama da fansa. Ba zan ƙyale shi ba.
Duk wannan abin ya faru saboda soyayya ta ne. Yasa na yi aski saboda yare na ma hankali. Matukar ina raye na rantse sai na kashe shi. Na rantse ba zan bar shi ba.
Tunda ya yi ƙoƙarin shirya mana makirci, to mutuwarsa ita tafi masa sauƙi. Yanzu zai ga ƙarfin iko na. Duk wasu danginsa sai na ƙarar da su gaba ɗaya.
Mama, ga wannan mama. Ki samu albarka mama. Yau na cika miki burinki mama. Mama, yau kudirinki ya cika. Na zama jami'i, jami'in ɗan sanda mama.
Da gaske?
Eh, da gaske mama, an ɗauke ni aiki 'yan sanda. Kalli ki gani kakina ne wannan mama.
Kai, na yi farin ciki.
Mama, tun da kudirinki ya cika, na siyo za ki fita waje. Don Allah mama, burinki ya cika, mu fita waje mama.
Kai, kai ƙaramin yaro, shi ne za ka mai da mu ƙananan yara, fita waje mana.
Tun da kun zo, gaba ɗaya jininku zai zuba.
Yallaɓai, a kashe shi kawai. Idan muka bashi a raye akwai matsala. Yallaɓai, wannan karyar razanar da mu. Ah, ba ka gani ba, ai shine wanda mai fara razana. Da wayannan kwalaban za mu kashe shi. Yallaɓai, dan kawai wayannan tarin kwalaban. Ba shi da komai, kar mu ji tsoro. Ah, wannan kamar ba faɗan zai yi ba.
Yaro, yaro, ƙaramin yaro ne yake shan lemo, saboda baka da mutunci. Da ni da babban yayana za ka je ka shiga tsakaninmu, ka haɗa mu, ka sanya gaba tsakaninmu? Eh, wannan abu ya yi kyau.
Kai, da ni da ɗan uwana masulota, gaba ɗaya mu yanzu mun fahimci cewa makircin ka ne, ba za mu taɓa barin ka rayu ba.
Shi ne wanda ya sanadiyar aske min kaina. Watan ashe yarinyar da yake so. Kai kana tunanin wani jarumi ne kai?
Shi ne za ka kulle na ɗaki ka kulle mu sharri. Har kana takamar cewa ka samu wasu hujjoji, to hujjar mutuwarka ka samo. A nan za mu kashe ka, sannan a nan za mu haƙa rami mu binne ka.
Kai, wai yaushe za a daina magana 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 ne? Yanzu lokacin faɗa ne kawai. Sai zance aiki, amma ban ga wani hukunci da aka ɗauka ba. Shin gidana kuka zo, ko kuma gidan mutuwar ku kuka zo? Ya kamata ku zaɓi ɗaya daga cikin wannan. Mutanen gari suna kallon su ga hukuncin da za ku ɗauka.
Me ya faru ne a nan?
Akuya ce da muke tafi a hanya muka buge ta.
Akuya?
Eh.
Kamar jini nake gani. Duk wannan jinin ya fallasa?
Wani direba da ba a san kowane ne ba ya kaɗa babbaɗan gidan Sanata Mahmud, wanda a sanadiyar hakan yaron ya rasa ran shi. Don haka ake roƙon jama'a duk wanda ya san direban da ya aikata wannan kisan gilla ya sanarwa da hukumar 'yan sanda mafi kusa.
Adnan. Shirin kamfanin Kamal International.
Zan gwagwarmaya a kan ki na san akwai so so soyayya.
Gwagwarmaya a kan ka na san akwai so so soyayya.
Yar gata kin sacin zuciya ke nake hari ki ƙara so da ke ɗin nake. Ki kasance tare da ni zan baki dukkanin wani labari. Murmushin ki kin san so nake sai ku ji babu yaudara tsakanin junan mamarki da soyayya.
Ka san me nake nufi?
Nawa kake da buƙata?
Ba wani abu nake so ba. Naira miliyan 20 kaɗai nake buƙata da wurin ku. Kun ga shikenan sai in shiru da bakina.
Sai na gargaɗe ka. Na ce mu tsaya mu tsaya, gashi kuma yanzu asirin mu ya tonu. Me kake tunani zai faru?
Kin san dai ba zan ajiye kuɗi naira miliyan 20 a gida ba.
Ko menene za mu yi aikinmu kuma insha Allah za mu binciko gaskiyar lamarin.
Amma ka sani daga yau sai yau ba ni ba kai har abada.
You are under arrest.
Wannan da me yayi kama, tunda bayan tiya akwai wata caca. Yau ina ya kasa ka kansa, tunda fasali shine gini ba zane ba. Adnan.
Na ci alwashin sai na kashe shi, ko da kuwa shi ne abin ƙarshe da zan yi a rayuwata.
Alhaji, ni fa guda nawa za mu aikata?
Sai yanzu na yadda cewa wannan yarinyar ba ta da hankali ko kaɗan.
Ni fa mutumin nan kallo ɗaya ne masa na ji na tsane shi.
Akwai abin da nake zargi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun san kuɗin farashin awaki ya tashi a kasuwa.
Turƙa shi, yau fa ake yin ta ta ƙare, in baka san gari ba saurari daka.
Adnan. Shiryawa Jabir Umar Zaki.
Na gode da abin da ka min, ba zan kara yadda da kai ba.
A shirye nake ko nawa ne zan kashe don a gano min wanda ya mun wannan aiki da kuma dalilin da sa in.
Kowa ya sai rariya, ai ya san za ta tafka masa babbar asara.
Duk sanda na ido huɗu da kai, wallahi sai na kashe ka.
Na san tuntuni zuciyarka tana ta kitsa maka wannan tunanin.
In kere na yau zabo na yau wata za a.
Duk inda na shiga a duniya sai ka bi ni ka kuma kashe. Shi yasa na ce bara tukunna sai na fara kashe ka. Tukunna zan yi amfani da kuɗin.
Ba da umarni haziƙin darakta Kamal S. Alƙali. Ku tare mu a kasuwa.
Shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yanda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanki kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wannan.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar ‘ya'ya, nutsuwar mai gida, ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa. Mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari.
Mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan Mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka, ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wani ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul!
Gidan Mijina.
Ina gani kamar abokina shi ya fi kowane namiji sa'a a wannan duniyar da muke ciki. Da ya dace ya samu nagartaccen mace kamar ki.
Kana da kuɗin da zaka kula macen da ta fi ni ma.
Samun kamar ki ba kuɗi ba ne, sa'a ne.
Ina son mu haƙura da magana auren mu.
Hasina, wai lafiya kuwa? Kunnuwanki suna jin abin da bakinki suke faɗa kuwa?
Sun ji, ka haƙura kawai.
Lalle Hasina baki da imani. Tun a baya baki azabtar da shi ba, sai yanzu da aske zo gaban goshi.
Komai ya yi zafi maganinsa Allah, kowa ya yi da kyau zai ga da kyau. Duk wanda ya sanya wa gidansa wuta, tilas ya san yadda doka ke daraja. Majid.
Anya Mustapha zai iya yin tasiri a kanta kuwa?
Ko shakka babu, Mustapha zai iya tasiri akan Hasina.
Ba Mustapha ba ne.
Gagarumin sabon shirin ƙasaitaccen kamfanin MD Films Nigeria Limited. Majid.
Da Allah ta yafe min duk abubuwan da na yi mata a duniya, ta yafe min saboda na san cewa ni ba zan yi tsawon rai a duniya ba.
Subhanallahi, kamar me yasa kake faɗan irin wannan magana?
Mutunci fa madara ne, in har ya bare ba a kwashewa.
Majid. A daina ganin ƙanƙantar allura ƙarfe ce, to ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ranar wanka ba a boyanci, ranar kuskure ba a ne, rigar mahasada wawa ke sa. Majid.
Ni fa akwai wanda nake zargi.
Wa ke zargi?
Wannan abin da ka aikata mummunan kuskure ne wanda har iya rayuwanka ya zama tabo a gare ka.
Dan Allah kai.
Bisa dukkan alamu biri yayi kama da mutum. Idan zaka gina ramin mugunta, gina shi ga Munafincin dodo yakan ci mai shi.
Dan girman Allah ka taimaka.
Majid. Labari da tsarawa Hassan Toran Giwa, shiryawa Abba Sadu, mataimakin mai bada umarni Abba Dambatsau, bada umarni Inusa Mu'azu.
Allah ya isa tsakanina da kai. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Kamar wannan ba masoyinka ba ne ba. Maƙiyinka ne.
Kada za ka ta mana ta.
Kada ka sake a baka labari. Tare mu a kasuwa.